Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Labarina. Shiri ne da yake duba kai tsaye kan labarurrukan da kuka turo mana, musamman ma na soyayya, waɗanda kuke aiko mana kai tsaye da saƙon muryoyinku.
Ko kuma rubutattu. Haka zalika kuma muna maraba da bakuncinku cikin wannan shiri.
Ku dai ku kasance da Abdulkarim ɗan mutan Sallari domin jin yadda za ta kaya.
Jama'a, assalamu alaikum. Abdulkarim Ibrahim Ishaq Sallari ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Labarina. Na shirin da kan karɓi labarukan ku da suka shafe ku kai tsaye, har yakan nutsa cikin labaran ma'aurata da ma uwa uba masoya ma'abota lobayya. Domin samun shawarwari ga 'yan uwa ma'abota sauraron shirin a halin yanzu. Don haka, kan mu yi nisa, bari mu karɓi saƙonnin shawarwarinku a kan labarin da ya gabata.
Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Kamar da muka saba karanta wasu daga cikin sakonnin da kuke aikowa, a yanzu ma muna ɗauke ne da sakonnin da kuka aiko dangane da labarin da muka kawo muku a shirin da ya gabata. Inda za mu fara da saƙon Umma Atiku da ta ce, gaskiya kar ka amsa, ka je wani wajen, Allah zai baka daidai kai insha Allah, amma kam waɗannan akwai yaudara a cikin gidan nasu. Allah ya zaɓa maka mafi alkhairinsa. Amina Usman kuwa cewa ta yi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da aiki, Anti Zee da Abdul, ina muku fatan alkhairi. Ni dai shawara ta ita ce ka karɓi soyayyar ‘yar uwarta, kila ita ce mafi alkhairi a gare ka, saboda wani lokacin abin da kake gani alkhairi ne sai ya zo ya zama ba alkhairi ba ne, kuma ka ci gaba da addu'a, insha Allah Allah zai kawo maka mafita. Anti Luba kuwa cewa ta yi, masha Allah, Abdul mai bakin magana, ka ce yaudara ta ci gida, al'amarin akwai abin dubawa, ya kamata Mubarak ya yi addu'ar zaɓin alkhairi, Allah ya sa mu dace. Zainabu, ina gaisuwa. Rabi'atu Muhammad kuwa cewa ta yi, salam, Allah ya baku haƙuri, amma bata yi maka adalci ba, ko na ce iyayenta, saboda laifinsu ne, ya kamata iyaye su riƙa bincike. Anti Baby cewa ta yi, assalamu alaikum, a gaskiya ba za ta ce bata sani ba, sai dai ta ki faɗa maka saboda tana son ka. Shawara ta ita ce ka karɓi soyayyar kanwar, Allah ya sa rabonka ce. Godiya ga kakata Zainabu da kuma Abdulkarim. Shukuriya autar momi ta ce Allah ya yi mana zaɓi mafi alkhairi, amma gaskiya na ji tausayinsa. Hauwa Halilu ta ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara maka haƙuri ya baka rabonka, Allah ya yi ba matarka ba ce. Yohanasu ‘yar Lela kuwa cewa ta yi, salam antizi, ina gaida ku, ka ci gaba da addu'a kawai dan ina jiye maka, ta yiwu a gidan nasu auren dole ake yi musu, ba su da zaɓin kansu. Wannan saƙon ya ce assalamu alaikum antizi da Abdul, ina muku fatan alkhairi. Ni shawara ta nan ita ce gaskiya yayi haƙuri kuma kar ya bawa ƙanwarta fuska, kuma yayi fatan zaɓi na alkhairi. Sako daga Fatima Ibrahim. Zinat Ali Suleiman ta ce salam, Allah ya kaddara ba matarka bace, zancen ƙanwarta kayi addu'a, idan alkhairi ce Allah ya haɗa ku. Yar uwa Zainab da Abdul, Allah ya ƙara lafiya. Wannan saƙon cewa yi salam, dan uwa ne a gani na ka bari har ita wadda kake so din ta yi aure kafin ka tunkari wata da maganar so. Kaga idan an ɗaura mata aure ka tabbatar da ba matarka bace, to ba matsala ba ne idan ka ce kana son yar uwarta. Ka san mu mata rauni ne da mu. Idan har ba riga an ɗaura mata aure ba, to za ta iya tunanin cewa dama kun daɗe kuna soyayya da yar uwarta. Antizi, Allah ya bar ƙauna. Abdul, Allah ya bar zumunci. Allah ya ƙara ɗaukaka darajar White Blood Multimedia. Suna na Emakal daga Saudi Arabia. Wannan saƙon cewa yayi assalam, ya kuke, masha Allah. Gaskiya a gani na yayi addu'a Allah ya zaba masa mafi alkhairi. Ina muku fatan alkhairi kuma Allah ya kawo mafita. Sako daga Firdausu Salisu. Wannan saƙon ku cewa yayi assalamu alaikum wa rahmatullah anti Zainab da Abdul. Dan uwa, gaskiya ka nemi wata ka haƙura da su, kar ka sa fitina tsakanin su, ko kuma kar yadda yar uwarta ta yi maka ya sake faruwa. Sako daga Maryam Ahmad. Fatima Ummi kuwa cewa ta yi a'a, kar ka yarda ka karɓa, saboda kila sun kulla ne ita da yayar tata. Ka yi haƙuri kuma Allah ya zaɓa maka wacce ta fita alkhairi. Za mu karkare da saƙon Amina Usman inda ta ce ni dai shawara ta ita ce kawai ka yi haƙuri ka nema a wani gidan, kuma Allah ya baka mai son ka. Masakonnin fatan alkhairi, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya bar zumunci.
Mai sauraro, kamar yadda kuka riga kuka sani, namban nan da muka saba gaya muku ita ce daidai wacce za ku ringa aiko da labarin wanda ya faru da ku a rayuwa. Ita ce 09028244111.
Ga duk wanda ke buƙatar zuwa wannan gida domin ya ba da labarinsa da kankin kansa, yana da dama ta tuntuɓar mu akan wannan namba domin ya zo kai tsaye ya ba da labarinsa da bakinsa, ko kuma ya aiko mana da labarinsa ta kan hanyar manhajar nan ta WhatsApp akan saƙon murya ko kuma rubutacce takaitacce. Da haka ni dai anan zan iya cewa da ni da ku bari mu je mu saurari labarinmu na yau, labarin wata baiwar Allah. Kana alabashi da zaran mun dawo sai kuma mu gimtse shirin. Salam, ni dai sunana Salma, ina da masoya guda uku. Ɗaya sunansa Abdul, wanda da shi na fara soyayya, kana a ƙarshe muka zo muka samu matsala da shi. Duk da dai bamu rabu ba, daga baya muka shirya, amma kai tsaye yake nuna min rashin kulawa ta soyayya. A ɓangare guda kuma ina da masoya biyu, Nazifi da Al'amin, amma har yau bana musu son da nake wa Abdul. Duk da yana nuna mini ba zai aure ni ba, baya ƙaunata. Gashi kuma matsalar da nake fuskanta a halin yanzu saboda fushi da ɓacin ran da Abdul yake cizguna mini sakamakon ya faɗa min cewa ya kai kuɗi gidansu wata yarinya. Sai na bawa Al'amin da Nazifi dama su turo magabatansu zuwa gidanmu. To sai bayan da na nutsu na gane hakan da na yi ba daidai ba ne, domin idan har yanzu aka ce dukkaninsu sun turo da magabatansu lokaci guda, shin wane kallo Al'amin ko Nazifi za su yi mini, kuma da wane irin ido iyayena za su yi mini kallo? Fata na dai a nan uwa, ku bani shawara, shin ya zan yi in daidaita wannan lamarin, domin duk abin da ya faru a cikin fushi ne. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. To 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 madalla. ‘Yan uwa masu sauraro, da fatan kun ji labarin Salma, kuma kun ji abin da ya kunsa, kun ji irin katobarar da ta tafka a cikin fushi. Kun san dama an ce fa saurin fushi yana jawo matsaloli da dama, kuma ai fushi ma ba al'ada ce ko na ce ba ɗabi'a ce ta ɗan adam musulmi ba. Da haka ya kamata a ce duk abin da za mu ringa yi, mu ringa sara muna duban bakin gatarinmu. Da haka kafin gimtse shirin, ina miƙo saƙon gaisuwa ga 'yan uwa waɗanda suke sauraron shirin nan a halin yanzu, kuma muna ƙara miƙa saƙonnin godiya ga dukkanin masu aiko mana da saƙonnin shawarwari da kuma saƙonnin bangajiya da ma dai masu ba da shawara a kodayaushe. Da haka a madadin tashar White Blood Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, Abdulbasid Abdulmumin da Mujtafa Abdulrahman da suke naɗan mana sauti. Manajan shirye-shirye Zainabu mai agogon 'yan gayu, ni Abdulkarim Ibrahim Isaac Sallar da na gabatar nake cewa saduwar alkhairi.